من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداد العظيم. صلاة تفتح لنا بها خزائن الأسرار، وتغرقنا بها في دوائر الأنوار، وتختم لنا بها بما ختمت به لأوليائك الأخيار، وتحلينا بها بهية أصفيائك الأبرار، وتسعدنا في هذه الدار وفي تلك الدار، وتحلنا بها دارك الجنة دار القرار، وتعيذنا بها من عذاب النار دار البوار. الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Ashifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malamin musulunci Alƙadi Iyad bin Musa. A daidai wannan zawiya, zawiyar Tijaniya, take wannan jami'a, Jami'atul Islamiyya bin Niger, cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. Yau muna 9 ga watan Ramadana, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan Fabrairu 2026 miladiya Annabi Isa. Muna cikin ismin farko wanda za mu tashi babi na huɗu insha Allah.
الباب الرابع.
Babi na huɗu daga cikin babuba na wannan ismi.
فيما أظهر الله تعالى على يديه من المعجزات وشرفه به من الخصائص والكرامات.
To wannan babi zai maka bayani a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a bisa hannun shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abin da Allah ya bayyana na daga mu'ujizozi da irin girmame-girmaman da yawa manzon Allah na daga abubuwan keɓance-keɓance da ɗaukake-ɗaukake masu girma, wanda dukkanin wannan Allah ya zuba su a hannun shugaba Sayyidina Rasulullahi.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙadi Abul Fadl ya ce,
حسب المتأمل أن يحقق أن كتابنا هذا لم نجمعه لمنكر نبوة نبينا صلى الله عليه وسلم.
To idan mai lura ya lura, to lallai zai san wannan littafin ba mu rubuta shi ba kuma ba mu tattara shi ba saboda mai inkarin annabta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin ba mu yi shi don mai wani inkari ba akan haƙƙin annabta shugaba.
ولا لطائن في معجزاته.
Kuma ba mu yi wannan littafin ba ga wanda yake ƙoƙarin suka a cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓi wanda ya so, ya soke wanda ya so, ko kuma ya soke su gaba ke ɗaya. Duka ba mu yi wannan littafin domin sa ba.
فنحتاج إلى نصب البراهين عليها.
Ballantana mu buƙaci mu kafa wasu hujjoji a kanta.
وتحسين حوزتها.
Da katange matattaranta.
حتى لا يتوصل المطائن إليها.
Har sai ya kasance wato ba zai mai suka ba zai sadu zuwa gare ta ba.
وتذكر شروط المعجز. وتذكر شروط المعجز.
Ballantana a ambata mai wato sharuɗan mu'jiza.
والتحدي وحده.
Da kuma tahaddi, wato neman mu'arada. Tahaddi, a yi wa mutane tahaddi wahdahu.
وفساد قول من أبطل نسخ الشرائع ورده.
Ballantana ai ƙoƙari ko a nufi wato bacin zancen masu ɓatawa na daga shafe shari'o'i, ballantana a yi musu raddi.
بل ألفناه لأهل ملة الملبين لدعوته المصدقين.
Ita wannan littafi na Ashifa, ka ji garadin da aka yi ta. Ya ce bari dai mun wallafa wannan littafin li ahli millatihi al-mulabbina li da'awatihi al-musaddiqina li nubuwwatihi. Mun rubuta shi saboda ma'abota tafarkin musulunci, tafarkin Annabi Muhammad Rasulullahi, waɗanda kuma suka amsa kiran manzon Allah, kuma masu gaskiya a cikin amsa kiran da gaskatawa a cikin annabta Annabi Muhammad, masu gaskiya.
ليكون تأكيدا في محبتهم له.
Domin wannan littafi ba kowace wasiɗa ba ce, domin ya kasance musu wasiɗa ta tabbatarwa gare su da zukatansu a cikin tabbatuwar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar rayuwa, matuƙar zamani a cikin zukatansu.
ومن مات لأعمالهم.
Waman mata li a'malihim, kuma da ɗaukakuwar ayyukansu, ayyukansu su ta ɗaukakuwa, su ta samun daraja.
ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Domin kuma su ƙara imani, imani su ya ƙaru a bisa imani. To saboda haka muka wannan littafi, saboda masoya waɗanda suka amsa sunan soyayya, suka karɓi addini, suka amsa kiran annabi da dukkanin ma'anar kira ba tare da wannan ba, suka sallama wa manzon Allah cikakkiyar sallamawa. Duk abin da ya rabu manzon Allah suka sallama, duk abin da ya rabu manzon Allah suke girmamawa, duk abin da ya rabu manzon Allah nasu ne. To saboda su muka yi wannan Ashifa, ba dan wasu ba. Shi yasa kamar yadda na faɗi, za ka ga duk wanda ya ga yana karanta shi to ya amsa yana da cikin almulabbina da'awati almusaddiqina lil nubuwwatihi sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗanda ya ga ba sa karanta shi ba, to akwai alamar tambaya.
ونيتنا أن نثبت في هذا الباب أمهات معجزاته.
To niyyarmu a cikin wannan domin mu tabbatar, mu kawo wato daga cikin manya-manyan wato littattafai, mu tabbatar da a cikin wannan babu, mu tabbatar da manya-manyan mu'ujizun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومشاهير آياته.
Da maɗaukakan mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyinsa.
لتدل على عظيم قدره عند ربه.
Ba don komai ba kuma za mu kawo sabida ta shirya zuwa wato girman shugaba sallallahu alaihi wasallam, matsayin hakikanin girmansa a wajen Ubangiji. Eh, domin in ka ji abin da Allah ya yi manzan Allah na daga mu'jizin nan, Allah bai yi wa wani annabi ba bayan shi. Wani annabi ko mala'ika ko mursali bai shanshan irin abin da Allah ya yi manzan Allah wani mu'jiza. Domin Allah ya buɗe zuciyarka za ka gane cewa lallai annabi mai girma ne a wajen Ubangiji, babu wani mai girma a wajen Ubangiji bayan annabi Muhammadu Rasulullahi.
وأتينا منها بالمحقق والصحيح الإسناد.
To kuma a cikin duk abin da za mu kawo maka, mun kawo maka bil muhaqqaqi, da abin da ya fi haƙaƙewa, ya fi tabbaci, haƙiƙanin zub da gaskiyar muka ɗauko muka kawo maka, wanda babu wata magana da ta zo ta ratsa komai ƙanƙanta ta komai rauninta a cikin abin da muka kawo maka saboda inganci.
وأكثره مما بلغ القطع أو كاد.
To kuma mun kawo maka wasu isnadi, abubuwan da duk muka kawo maka a cikin wannan babin na mu'ujizar manzon Allah, za mu kawo maka ne da ingantattun isnadai da dangane. Babu batun rauni a cikin abin da za mu kawo maka na wa'annan mu'ujizin. Ka san yanzu za mu kutsa cikin mu'ujiza ko? To a wannan babin ne wa'anda Allah ya tabbatar da su, ya rubuta musu shakawa da lalacewa, in suka ji wani abin da Allah ya wa manzon Allah, ya ce kai, wannan ba zai faru ba, wannan ai hadisin da iki ne, wannan hadisin kaza ne, wannan hadisin ma la aslahu ne, wataƙila Ibn Jawzi ya fitar da shi a cikin mawdu'at. To ya ce a nan na yanke wa dukkanin mai hanzarin hanzari, babu wani jira. Ka sani tun farko wannan babin da muka yi shi, mun shimfiɗa shi akan mun kawo muhaƙiƙan abubuwa waɗanda tabbatattu ne alal ƙaƙi, kuma mun kawo maka hadisai isnadan su ingantattu ne, babu wani suka, ballantana ka ce maka an kawo wannan hadisin, ai a cikin su akwai wane da wane, na haka wane da wane nan da ake magana, wannan maturuki ne, wannan ana tuhumarsa da kazzab, wannan ana tuhumarsa da kaza, ko wannan da iblis ne, ko kaza kaza. To duk babu, isnadan dukkanin su ingantacce ne.
Kuma ka san wa yake wannan magana? Alhafizu, mahaddacin hadisi 100,000, shi yake maka wannan magana.
وأضفنا إليها بعض ما وقع في مشاهير كتب الأئمة.
To kaji, ya ce bayan tabbatuwar abin da muka kawo a wannan babu, bayan ingancin isnadinsu, bal bari dai, mimma balagal qadi, sun kai matakin yanke take, qadi subut kenan, sun kai wannan matakin, aukada ko kuma ya kusata zuwa wannan matakin. Sai ce wa adafna ilaiha ba'ada ma waqa'a fi mashahiri da kutubul a'immati, kuma muka raba bayan dukkanin wayancan abubuwan da muka kawo, sai muka raba da sashin abubuwan da suka faru a cikin manya-manyan littattafan malaman musulunci, ma'ana magabata a cikin sharhin wayancan hadisan ingantattu da aka tabbatar da su, to su muka kawo maka.
وإذا تأمل المتأمل.
Idan mai lura ya tsaya ya lura sosai,
المنصف.
Amma fa mai lura mai insafi, ba mai kishe insafi, ba mai son zuciya ba, ba mai rashin adalci ba. Idan mai lura ya lura, kuma mai luran nan Allah ya sa mai hasken imani da insafi, to idan ya lura
ما قدمناه من جميل أثره وحميد سيره.
Abin da muka gabatar na daga wato kyawun wato shugaba sallallahu alaihi, kyawun mu'ujizin manzon Allah, asar na manzon Allah sallallahu, abubuwan da manzon Allah ya bari da abubuwan da ya faru da shugaba da sahabbai sallallahu alaihi wasallam, wa hamidi siyarihi, kuma da wato kyawawan tadodin manzon Allah sallallahu alaihi daga sirarsa.
وبراءة علمه.
Da wato cika da kuɓutar iliminsa, da ɗaukakuwa da fifituwar iliminsa akan dukkanin halitta baki ɗaya.
ورجاحة عقله.
Da rinjayen hankalinsa akan dukkanin halitta Allah baki ɗaya.
وحلمه.
Da rinjayen haƙurinsa da juriyarsa akan dukkanin halitta Allah baki ɗaya.
وجملة كماله.
Da dukkanin matattarar ga baki ɗaya cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To idan mai lura ya lura da waɗannan abubuwan wanda duk nan duk kowane ɗaya ya yi alƙali ya yi mai fasali kuma ya kawo abubuwa masu yawa a ciki. To in dai ka lura da irin wannan abubuwan da muka kawo kuma kana da insafi.
نعم. وجميع خصاله.
Da matattarar dukkanin tadodinsa, wato ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da halayensa suka tabbatar.
وشاهد حاله. وصواب مقاله.
Da kuma katartuwar zantukan sallallahu alaihi wasallam.
لم يمتر في صحة نبوته.
To in dai mutum yana da insafi ba zai yi kokonto ba ko da da misƙalar zarratin a cikin sha'anin ingantuwar annabta annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وصدق دعوته.
Da gaskiyar kiran shugaba sallallahu alaihi wasallam wa da'iyan ila Allah bi izni. To ba za ka yi kokonto a cikin kiran annabi sallallahu alaihi wasallam ba zuwa ga bayi ga Allah.
وقد كفى هذا غير واحد في إسلامه والإيمان به.
Haƙiƙa ya ishe mu magana da abin da aka samu na daga wani ɗaya ba ɗaya ba fi Islami a cikin musuluntansa wal imani bi da imanin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kaga ba musulmi ba ne, amma kafin bayyana kafin musuluntarsa yayi ikirari da tabbatuwa annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga kai kuma wanda ga hujjoji an sun zo maka, ga dukkanin abubuwan da su bayyana sun zo maka.
فروينا عن الترمذي.
To an rawaita daga al-Imam Abu Isa Tirmidhi
وابن قانع.
Da Ibn Qani'in.
وغيرهما.
Da waninsu.
بأسانيدهم.
Da danganansu.
أن عبد الله بن سلام قال.
Cewa Abdullahi bin Salami wani malami ne kuma sahabi ne ya musulunta, kuma malami ne daga cikin malaman Yahudawa. Ya san Bible sosai, san Bible sosai Abdullahi bin Salam.
قال.
Ya ce,
لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة.
To yayin da shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya isa Madina bayan an yi hijira.
Yayin da manzon Allah ya isa zuwa Madina,
جئته لأنظر إليه.
Wallahi kawai da na ji labari ya yaɗu, wani annabin ƙarshen zamani ya yi hijira daga Maka ya zo wannan gari Madina ya sauka. Ya ga mutane suna tunkuɗe ɗeniya da turereniya wajen ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ni ma wallahi ji itu wuli an zura ilai, sai ni ma na zo ba don komai ba saboda na kalle na ga manzon Allah. Eh, na ga wane ne shi ne wai ba ko ya imani da shi ba, ya ga waye shi.
فلما استبنت وجهه
Sallallahu alaihi wasallam.
عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب.
Wallahi tallahi, bayan labari ya isa mun cewa annabi ya sauka Madina, in ji Abdullahi bin Salami, ya ce ina zuwa na gan shi, fastabantu wajuhu, sai fuskarsa ta bayyana gare ni, ta haskaka gare ni. Fa araftu anna wajahu laysa biwajhi kazzabi. Wallahi ganinsa guda ɗaya da ne ta tabbatar mun da fuskar manzon Allah fuska ce ta shugaban masu gaskiya, fuska ce wadda ba ta yi kama da fuskar mai sarefa ba daidai da ƙwayar zarra, daidai da miskalar zarrafi. Fuska ce wadda in kai ganta kai kanka ƙaryar da ke tare da kai shi ta gudu. Sallallahu alaihi wasallam. Da ganin fuskar manzon Allah guda ɗaya. To ina ga saƙon kuma da ya zo da shi, wanda daga ganin fuskarsa ba Yahudi wanda bai taɓa ganinsa ba yi wannan furucin. To ina kuma ka zauna da shi ka ji zancensa, ina ka zauna da shi ka ga halinsa, ina ka zauna da shi ka ga ɗabi'unsa, ina ka zauna da shi ka ga mu'ashararsa, ina ka zauna da shi ka ga luɗufinsa, ina ka zauna da shi ka gan shi yau ka gan shi gobe. Yes dadu imanin ma imani, wanda duk sakan din minti in ka ga annabi imani ne yake da duwa a fuskarka, imani ne yake da duwa a zuciyarka, taraki kake samu. To wannan ya ga annabi da gani ɗaya ba, amma ya wannan taslimu. Shi yasa za ka ga Abu Jahil ya ce inna la nukazzibuka wallahi ya rasulullahi walakin nukazzibu ma ji'ta bihi. Eh, kawai mu ba ma san kai mai gaskiya ne, duk duniya mu taɓa ganin mai gaskiya talakawa, amma abin da ka zo da shi shine ba mu yarda da shi ba saboda ya saba da abin da ya zo, abin da muke bauta wa iyayenmu da kakanninmu. Shi ma mun ga yadda da shi fa gaskiya ne, amma ya saba ne, ba za mu ba saboda ya saba. Kuma inda a cikin ƴaƴanmu aka turo ka da za mu bi ka, ko a cikin zuri'anmu da danginmu. To a ce Zamzam naku ne, sukuya taku ce, mai kullun Ka'aba naku ne, annabta ma wai a ce taku ce, abin da wahala mu ƙara sallama mu. Wannan shine kawai.
حدثنا به القاضي الشهيد.
Alƙadi shahidi ya yi mana hadisi.
أبو علي رضي الله عنه قال:
Shine Abu Aliyin, Allah ya yarda da shi, ya ce:
حدثنا أبو الحسين الصيرفي.
Abul Husaini Sairafi ya yi mana hadisi.
وأبو الفضل بن خيرون.
Abul Fadli ɗan Kairu ne ya mana hadisi.
عن أبي يعلى البغدادي.
Daga Abi Alal Bagdadi.
عن أبي علي.
Daga Abi Ali Sinji.
عن ابن محبوب.
Daga Ibn Mahbubin.
عن الترمذي.
Almajirin Imamu Tirmidhi, an Tirmidhi, daga Abu Isa Tirmidhi ma abocin sunani.
حدثنا محمد بن بشار.
Shi kuma ya karɓi wannan hadisi daga malaminsa Muhammad bin Bashar Bundaru kenan.
حدثنا عبد الوهاب.
Shi kuma ya karɓi wannan hadisi daga malaminsa Abdul Wahhab.
الثقفي.
Yace As-Saqafi.
ومحمد بن جعفر.
Da Muhammad bin Ja'far Bundaru kenan.
وابن أبي عدي.
Da Ibn Abi Adi.
ويحيى بن سعيد.
Da Yahya ibn Sa'id.
عن عوف بن أبي جميلة.
Daga Auf dan Abi Jamilata.
الأعرابي.
Mutumin ƙauye Al-Arabi.
عن زرارة بن أوفى.
Bin Abi Aufa. Daga Abi Zurara dan Aufa.
عن عبد الله بن السلام.
Daga Abdullahi dan Salami.
الحديث.
Sai aka ambaci wancan hadisin na farko.
وعن أبي
Lamma qadimal Madina jitu ila anzura ilayhi falamma stabantu wajhahu arabta anna wajhu laysa wajhu kadhib.
وعن أبي رمثة التيمي.
To an karɓa hadisi daga Abu Rimsat Taimi.
أتيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya zo wajen shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
ومعي ابن لي.
Ya ce a tare da ni akwai wani ɗanawa.
فأريته.
Sai aka nuna mun manzon Allah.
فلما رأيته
Yayin da na gan shi, sai na ce,
قلت هذا نبي الله.
Wallahi tabbas wannan annabi ne. Da ganin annabi wannan fa, dukkaninsu da ganin annabi guda ɗaya ne ba, ba su taɓa ganin sa ba kafin wannan, ba su taɓa ganin sa ba. Amma ya ce na zo da wani ɗan ɗanawa, wallahi aka nuna mun manzon Allah, ina zuwa na matso na gan shi, ina zuwa na ganin shi sai ce wallahi haza nabiyullahi, wannan annabi ne babu makawa.
وروى مسلم وغيره.
To Muslim, Imam Muslim ya yi riwaya da waninsa.
أن ضمادا لما وفد عليه فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Dimadu wani mutum ne, wato za ka iya cewa abokin shugaba ne sallallahu alaihi wasallam tun a wajen Halimatu Sadiya. Ya san manzon Allah tun a wannan lokacin, kuma ya san halin manzon Allah, ya san ɗabi'an manzon Allah. So sai labari ya zo mai, bayan kuma an girma baki ɗaya, shugaba sallam an turo shi da annabta da sauransu. Shi ma a ɓangaren sa ya kasance shi kuma tun da Allah ya shi mutum ne mai neman ilimi. To a lokacin yana irin rukiya da ba da magani, wanda rukiya kuma wancan maganganu ne ake yi na surari. Ma'ana in mutum zai maka rukiya, wasu ɗalasamai ne da maganganu za a zuwa in maka, baka san su ba, ba su da kan gado, ba su da lissafi, kuma ba a fahimtar su. Sai aka labari ya isan mai, ai annabin ƙarshen zamani ya bayyana, kuma annabin nan ba fa kowa ba ne, shugaba ne, annabi abin yabo wanda kuka zauna da shi a gaban Halimatu Sadiya. Sai ce to ai na san shi, tunda ina da alaka da shi na san shi, me zai sa ba zan daina mai rukiya ba? Sai ya zo domin ya waye wa shugaba sallallahu alaihi wasallam magani. To yana zuwa fa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam,
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Kafin ai komai da komai, sai ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai:
إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
A wata riwaya inna alhamdulillah, amma a riwaya da ta komai ta fi tabbatuwa anil hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu.
من يهدي الله فلا مضل له.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu.
ومن يضلل فلا هادي له.
Wa man yudlil fala hadiya lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu.
وأن محمدا عبده ورسوله.
Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yayin da ya ji manzon Allah ya yi wannan,
قال له.
Sai ka ji Dimadi ya ce:
أعد علي كلماتك.
Hazihi haula'i. Abinda nake so ya Rasulullahi, ka maimaita mun wannan kalmomin naka wanda ka faɗa yanzu. Innal hamdalillah, godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu wa nasta'inuhu, muna gode mai, muna yabansa, kuma muna neman taimako gare shi. Man yahdihillahu fala mudilla la, wallahi duk wanda Allah ya shiryar da shi babu kuma mai batar da shi. Allah muna roƙonka saboda shiryar manzon Allah, Allah ka shiryar da mu shiryar da babu bata bayanta, shiryar da babu zamiya bayanta, shiryar da kullum ƙaruwa za ta kuma tana bayyana man da girman annabi da ƙaruwar soyayyar manzon Allah. Wa man yudlil fala hadiya la, wallahi duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai shiryar da shi duk duniya. Allah ka shiryar da mu, raba mu da fata. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ina shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Allah ne kadai. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hakika shugaba annabi bawan Allah ne kuma manzon sa ne. Shi Dimadi yana jin wannan magana sai ya ce a id kalimatika haula'i, wannan matattarar zancen taskar kalmomin naka ina buƙatar na sake jin su ya Rasulullahi. Saboda a lokacin a duniya Allah aka fara wannan, dukkanin mai huɗuba ya sani da dukkanin mai fara rubutu da talibi ya sani wannan kalmar da ake buɗe littafi da ita, da ake buɗe huɗuba da ita, da ake buɗe bayani da karatu da ita, to a wannan lokacin aka fara magana, aka fara faɗin wannan kalmar. Kafin lokacin wani balarabe bai taɓa jin ta, kafin lokacin wani mai magana bai taɓa ba, a taɓa rawaita wannan magana ba. Sai ce ina buƙatar na sake jin wannan kalmar taka.
ولقد بلغنا قاموس البحر.
Domin fa wannan magana taka ya Rasulullahi, falaqad balagna qamusal bahri, wallahi wannan magana taka Ta kai matuƙa, ta kai gaya, ta kai matuƙar da inda za a tattara dukkanin kogin duniya da tawadar duniya a rubuta kalmomin duniya, ko kuma waɗanda aka dawwana kalmomin duniya, wallahi ba za su iya riska su kai matuƙa ga wannan kalmar da taka da na ji ba, sallallahu alaihi wasallam. Eh, saboda kalma akwai fasaha. Sai ka je yanzu ka je li'irabun inna alhamdulillah, ka je ka yi li'irabun ta, za ka fahimci irin wato fasahan manzon Allah a cikin wannan, da yadda aka yi tarkibin daga wannan jumlar zuwa wannan jumlar, daga kaza zuwa kaza. Kai ka san wannan in ba annabi wallahi ba wanda zai faɗi wannan.
هات يدك أبايعك.
Ƙarshen dai bayani, na zo domin ne maka magani, an ce min wani abu ya same ka. To amma wallahi na ji maganar ka, na ji sha'anin ka, wallahi da kalma guda ɗaya, wallahi lamarin ka ba lamarin mutane ba ne ai. Abin da na ji daga gare ka ban taɓa jin sa ga wani ba. Dan Allah, dan Allah, hati ya daka ubayuka. Ba ne hannunka ya Rasulullahi ne maka mubaya, wallahi ni ma na bi. Eh, kaga ya zo ruqiya amai ne. Amai ruqiya. Wallahi annabi kenan. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa abin da alƙali ya buɗe maka wannan duka babu da shi. Wannan fa mu'ujizan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya mai, wanda ake riskarta da ganin annabi kawai ko da jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me isa zaka ji kafirai suna cewa la tasma'u li hadha alquran wal fihi, kada ku tsaya ku ji wannan alqur'anin ba, saboda sun san ba kunne da zai ji wannan alqur'ani bai gasgata da abin da alqur'ani ya faɗi ba. Babu wani kunne da zai tsaya ya ji annabi maganar manzon Allah bai bi manzon Allah ba ya sallama mai. Shi yasa suke kafa mutane a hanyoyi da hanyoyi. In lokacin aiki ya zo, aikin haji ya zo, zai ce to kada ku ji wannan Qur'ani, in kun ji yana magana kada ku saurare shi, ku juya mai baya, saboda sirrin da Allah ya zuba a cikin maganar manzon Allah.
وقال جامع بن شداد.
To Jami'u bin Shaddadin ya ce,
كان رجل منا يقال له طارق.
To da akwai wani mutum daga cikinmu wanda muke kira da Tariku.
فأخبر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة.
Sai shi Tariku sai ya ba da labarin cewa shi ya ga shugaban tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a lokacin yana Madina.
فقال: هل معكم شيء تبيعونه؟
Sai ya ce, Tabi'unahu, eh, shin a tattare da ku akwai wani abu da kuke siyarwa? Manzon Allah ne ya zo. Sai yake tambayar su, shin akwai wani abu da kuke siyarwa?
قلنا: هذا البعير.
Sai muka ce, eh, akwai abin da muke siyarwa, amma fa bai wuce wannan raƙumin ba.
قال: بكم؟
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to da a nawa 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 da nawa kuke siyar da shi, nawa ne kuɗin sa?
قلنا: بكذا وكذا.
Wiskan. Sai muka ce mai muna siyar da wannan wuski kaza da kaza. Eh, wuski wato wani wato na tam wani abun awo ne na daga dabino. Yace muna siyar da wannan raƙumin kaza da kaza da kaza.
فأخذ بخطامه.
Eh, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riko da wato linzamin wannan dokin, ragama wannan dokin.
وسار إلى المدينة.
Sai shugaba ya juya kawai ya tafi zuwa Madina.
فقلنا: بئنا من رجل لا ندري من هو.
Sai muka ce, To fa gashi bawan Allah ya zo ya tambaye mu nawa muke siyar da abun nan a kasuwar mu. Muka gaya mai ga abin da muke siyarwa. Kuma mun shagaltu da kallonsa. Mun shagaltu da kallonsa. A cikin shagaltuwarmu da kallonsa ya karɓi wannan abun raƙumin ya kaɗa ya tafi, amma ba mu san ya tafi ba. Ba mu san ya tafi ba. Sai suka ce, kai, bayan tafiyar manzon Allah sun dawo cikin hayyacinsu. Sai suka ce, kai, mun siyar da raƙuminmu a wajen babban mutum mai cikar mutunci wanda ba mu san kowa ne da shi ba. Hankalinsu ya dawo kenan. Sai wata mace tana nan a gefe wadda ta tsaya ta tsama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kalli shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce,
فقالت.
Eh, sai ta ce Zaɗina kenan, ana kiranta da Zaɗina.
أنا ضامنة لثمن البعير.
Wallahi ni ba wata magana da zan gaya muku, ni na lamunci muku kuɗin wannan raƙumin. Na ne na lamunci muku kuɗin wannan raƙumin saboda menene?
رأيت وجه رجل مثل القمر
Lailatul Badr.
ليلة البدر.
Ra'aitu wajha rajulin misal al-qamar lailatul badr. Wallahi na lamunci muku kuɗin wannan raƙumin saboda me? Ni na gani, na ga abin da na gani a cikin fuskar wannan bawan Allah, domin na ga fuskarsa fuska ce ta mutum mai cikar mutunci da kima da kurjini. Wallahi hasken fuskarsa wane wata ran daren 14.
لا يخيس بكم.
To wallahi matuƙar yadda na ga fuskar wannan mutum, wallahi ba zai taɓa yaudarar ku ba, dole zai kawo muku kuɗin. To in bai kawo ba, to wallahi zan biya. In dai bai kawo ba zan biya. Saboda me? Yaƙininta da imaninta da fuskar manzon Allah da ta gani da hasken da ta gani a fuskar manzon Allah, me fuskar nan ba zai yi yaudara ba. Da haka ta ce zan biya, tana da yaƙinin cewa zai dawo. Gaskiya annabi kenan tana bayyana kafin ma kai mu'amala da shi.
فأصبحنا.
Sai muka wayi gari.
فجاء رجل بتمر.
Sai ga wani mutum nan ya zo da niki-nikin dabino, ruwan dabino.
فقال: أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce: Ana rasul Rasulillahi sallallahu
أنا رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم إليكم.
To ni manzan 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 Ubangiji ne da ya zo gare ku. Ni annabi ne ya turo ni, wanda shi kuma annabi Allah ne ya turo shi. To ni dan aiken annabi Muhammadu ne wanda annabi ya turo ni zuwa gare ku.
يأمركم أن تأكلوا من هذا التمر.
To ka ji fa karamcin manzon Allah. Ta nan zaka gane annabi ba kalar kowa ba ne. Ya kawo musu kuɗin su, ma'ana kayan su da yayi ciniki da shi. Amma da aka kawo musu, an kawo musu sama da mablagin abin da aka yi cinikin da su. Da aka kawo aka ajiye musu, ya ce amma kafin ma a biya ku kuɗin ku, ya amurna, yana umartan mu, an ta'akulu min hada tamr, ku fara ci ku ƙoshi da ku da mutanen da suke tattare da ku daga wannan dabina, sai kun ci kun ƙoshi, sannan mai lissafin nawa ne kuɗin ku biya ku.
وتكتلوا حتى تستوفوا.
Wa taktalu hatta tastawfu. Bayan sun ci sun ƙoshi, na gefen su masu kasuwanci sun zo sun ci sun ƙoshi. Wa taktalu hatta tastawfu. Sai wannan dan aiken manzon Allah aka auna wiski da wiski din da aka bari, aka auna, aka auna, aka auna, har awan da aka yi magana aka yi cinikin nan ya cika. Ya ce to ga saƙon ku nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye irin annabi wannan sallallahu alaihi wasallam?
ففعلنا.
Eh, sai muka aikata, inda shi ya ba mu umarni mu ci, muka ci, kuma bayan mun gama ci muka auna, kuma ya cika muka karɓi kayan mu. To ana gane gaskiya annabi ba a kallo ɗaya. Shi yasa malam wani mawaƙi yake cewa duk wanda aka haramta mai ganin fuskar manzon Allah, Allah an haramta mai arzikin duniya da lahira. Eh, shi yasa ya kalli Shehu radiyallahu ta'ala anhu in yana magana a cikin sha'anin manzon Allah ɗin nan, za ka yi mamaki. Aka ji wata rana yake cewa tanawwabtu hatta tahayyartu innama jalal rasulillahi hayyara fikriya. Wallahi na ga annabi, hasken fuskar manzon Allah ya tafi fuskar ta hatta tahayyartu, sai da na ji na dimoce, na ji babu ni kawai. Bari dai inna ma jalal rasulillahi hayyara fikriya. Kwarjinin haiban manzon Allah, Allah yana dimo ta tunani, babu wanda zai ga manzon Allah bai dimoce ba. Baka ji da manatin nan ta zakina ta rikice ba? Ya ce wallahi ne muku ni mai damana, ne muku damana a cikin wannan da gani ɗaya. Ta ga miƙa gaskiyar ta gabaki ɗaya, wannan in ba ka ɗimo a cikin mutum ba ta yaya za ka yi da shi a gani ɗaya? Sallallahu alaihi wasallam.
وفي خبر الجلندي.
Eh, to ya zo a cikin labarin Julanda.
ملك عمان.
Eh, shi sarki ne na Umman.
لما بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الإسلام.
Yayin da ya isa gare shi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana kira zuwa musulunci.
قال الجلندا.
Sai shi Julanda ɗin nan sarkin Oman ya ce:
والله لقد دلني على هذا النبي الأمي أنه لا يأمر بخير إلا كان أول آخذ به، ولا ينهى عن شيء إلا كان أول تارك له.
Ya ce wallahi, in ji sarkin Oman, Maliki Oman Julanda, yake cewa abin da ya shiryar da ni zuwa ga annabi, abin da ya sa na sallama wa zuwa shugaba sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba wani abu ba ne sai face na fahimce shi. Shi wannan annabi wanda ya zo da rubutun duniya da karatun duniya, kuma bai taɓa zama a wajen wani ba ya karatu. Ya ce la ya amuru bi khairin illa kana awwalu akhizin bihi, bai kasance yana umarni da wani alkhairi ba, ya ce yi wannan abin na alheri, bai kasance yana umarni ba sai ya kasance shine farkon wanda umarnin ya fara aikata shi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma bai kasance yana hani da wani abu ba illa kana awwala tarikin lahu, sai ya kasance shine farkon wanda ya ba wannan abu.
لا كان أول تارك له.
To haka ake son fa mutum ya kasance. Yau dalilin da ya kasa ga mutane har yanzu ba su gyaru ba, har yau an ƙi gyaruwa. Kuma ga malamai yanzu, musamman wannan zamanin ma, abun ni wallahi har tsoro yake ban da dariya. Wani zubin, wani zubin ya ban tsoro, wani zubin ya ban dariya. Wai kaga alƙur'ani yanzu yadda ya zama a hannun mutane yanzu, kowa mai tafsirin alƙur'ani, kowa mai tafsirin alƙur'ani. Kuma ƙur'anin nan fa, abin da Allah ya saka a cikinsa, wannan ainihin magana ta Shehu Tijjani da yau a kanta ake ta rikici na cewa Salatul Fati yana da adadi kaza na daga wato in ka karanta shi ya haɗiye tasbihai da salatai da wane ne da ake magana, ko Salatul Fati tana daidai da katuma alƙur'ani, katuma alƙur'ani a wajen lada da kaza. To maƙayis ɗin da Shehu Tijjani ya ɗora fa akan wannan su ne wasu matakai guda uku. Akwai mutumin da yake karanta alƙur'ani yana tadabburan ayoyinsa, kuma ya san abin da ayoyin suke magana a kai, kuma dukkanin wani umarni na daga ayoyin da yake karantawa bai kuɓuta daga kowane ɗaya daga ciki ba. Shehu Tijjani ce to wannan ya karanta alƙur'ani ya fi ya karanta dukkanin salatun duniya. Magana ta biyu sai ce akwai mutumin da yake karanta alƙur'ani yana karanta shi da makharij ɗinsa, kuma yana karanta shi da dukkanin ƙa'idarsa, amma me baya tadabburin ayoyi, yana kuma tadabburin ayoyinsa, amma ko bai san abin da yake karantawa ba, bai san dukkanin wani hukunci ba. To Shehu Tijjani ce wannan ma shi ma ya karanta alƙur'ani ya fi mai. Martaba ta uku sai ce to da akwai mutum na uku wanda yana karanta alƙur'ani amma daidai da ƙwayar zarra baya bin umarnin alƙur'ani, kuma baya hani da hannun da alƙur'ani yake kai. To sai manzo a sai Shehu Tijjani ce to wannan da ya karanta alƙur'ani, to gwanda ya salatin annabi, ba ma salatin fati ba, kowane salati ne, gwanda ya salatin annabi akan ya karanta alƙur'ani. Domin me? Da akwai mutanen ya qara'una alqur'ana wal qur'ana yal'anhu, suna karanta alqur'ani amma in su zo azzaniyatu wazzani sai ka ji ayat tana ce la'anatullahi alayka, la'ana Allah ta tabbata akan ka. Saboda me? Allah ya hana zina, ya faɗi sakamakon mai zina, kai kuma a daren ma ko a daren jiyan da ka zo yau safiya kana karanta, sai da ka je ibidin ka je kaza kai kaɗan kaɗan zubar da abin da kake ka zubar. To ya to shi kuma salatin annabi a cikin mizarsa, ko ƙarya kake kai wa annabi salati, ko riya kai kai wa annabi salati, ko ba dan Allah kai ba kai wa annabi salati, Allah bai san wasa ba a haƙƙin annabi. Annabi gaske ne a wajensa, sai ya baka wannan lada guda 10, sai ya ɗaga darajarka guda 10, sai ya shafe maka zunubi guda 10. Kuma sai an gaya wa annabi cewa wane ɗan wane ɗan wane yayi wa annabi sai mu yayi maka salati a waje kaza, a wajen da wane da wane da wane da wane ƴaƴan wane da wane da wane da wane. To ya abin yake? To mahallin shahid din shine menene? Da na ce yau ana yin tafsirin alƙur'ani, duk masu tafsirin alƙur'ani ayoyin da suke fasara ba sa taɗibikin su. Za ka ga malamai ne wa'anda sun tashi daga malaman Allah sun koma malaman gwamnati, sun tashi daga malaman Allah sun koma malaman gwamnati. Kafin su yi buruzi, kafin su bayyana, kafin duniya ta san su, kafin su kai kimma, Za su gaya wa mutane hakikanin abin da yake na gaskiya, amma suna kaiwa kimma mabalak ɗin inda ake so a kai. Masu mulki sun jawo su, masu mulki sun ba su motoci na miliyan 30 30, miliyan 100 100. Ana gayyata su gidan gwamnati shan ruwa. To daga ranar ba gaya wa gwamnati gaskiya. Shine fa za ka ga wasu da suna kuka, da suna sukan gwamnati, da suna zagin gwamnati, amma daga shiga su ciki aka jawo su aka ba su wani ɗan mukami kaɗan, shikenan magana aka daina kukan, kukan ma an daina. Sannan aka ɗanɗani zaƙin miyar gidan gwamnati da ka yi maka a gurubin mukamin da ba zaɓi ba, yau da kanka ka fito kana yi wa kanka tallan kujerar siyasar ka da mambarin Annabi Muhammadu, shine mambarin Alƙur'ani. Haka wannan halaka ce babba. Shi yasa a nan muke kira ga mutanen mu sufaye, sufaye gabaki ɗaya a jumla. Wallahi sufayen mu na Najeriya, wallahi lalle ku shiga taitayi. Wallahi mu faɗaka, mu farka, domin muna da ƙalubale. Idan har ɗan izala ko ba wahabi za a ba shi jami'a, shugabancin jami'a, amma a wannan ɗan ƙaramar damar da ya samu ta jami'a kawai a ba shi shugabancin jami'a, zai hana ku wazifa, zai hana ku zikirin juma'a. A matsayinku na ɗalibai kasau kasa ɗalaba, zai hana ku ‘yancin ku wannan. To me kake tunani da a ce an ba shi kuma shugabancin jiha? Duk insafinsa kuwa ya aka yi su Tafawa Ɓale, su Sardauna sun samu shugabanci, su suka hana Shehu Ibrahim Kaula shigowa Najeriya, su suka inga gallazawa 'yan Tijjaniya. Har yau ba a samu zamanin da aka gallazawa 'yan Tijjaniya a duniya ba irin zamanin su Sardauna da kuke ganin su kamar wali. Ba takadirin mutane, takadiran mutane wanda Allah ya la'ance su sama da su. Shehu Gibrima ai shi ne mai addu'a, ya ce ka ƙare, ya ce kin ƙare, kin ƙare, Allah ya yanke ki. A ranar da Shehu Gibrima ya faɗi wannan magana, a ranar aka ce an kashe shi. Har yau baka san kabarin Sardauna ba, har yau ba za ka samu wani ɗa guda ɗaya na Sardauna ba ko jikan Sardauna. Allah ya yanke saboda abin da yawa Tijjanawa. To idan a wancan zamanin sun samu dama sun cutar da Tijjanawa, yanzu ka ɗauko waƙiya da take faruwa a universities ɗinmu na Najeriya gabaki ɗaya, yadda 'yan izala suke gallazawa Tijjanawa, to ina ga kuma ku ɗauko su yau kun ba su mulkin jihar ku. Kun san duk manyan mukamai da ake raba, wallahi ba naku ba ne, nasu ne. Kun sani ko sun ce suna tare da ku, abun baƙin ciki ne kuna da buƙata a wajen gwamnatin da kuka zaɓe ta da hannunku, sai ko rubuta kun kai ofis ɗin wane ɗan izala. Ya ba wannan abin zai isar da abin a yau ko gobe, ya ba abin ya wata guda, sannan ya kai wa wane ɗan izala, sannan a baku. Wannan ya cika abin baƙin ciki. Da haka mu farka, komai kaskancin namu ya fito, wallahi mu mara mai baya, mu taimake shi ya kai gaci. Kuma a komai babu wani yanzu a wannan kadiyar, babu wani daga cikin malamin izala da baya goyon Pantami da kuma baya goyon wancan Mansur, wancan na Sokoto, babu. Amma yau in a cikin mu ne wani ya fito, sai a fara dan wane ne, waye babansa, dan wace zawiya ne, waye shehinsa. Ya kamata wannan zamanin ya wuce. Yau duk kaskancin mutum in dai ya fito mun ga yana da kalfiya wannan abu, mu karfafe shi ya kai gaci, ribar tamu ce. Shi yasa za ka ga mutanenmu yadda muke barin su suna wannan, in sun kai ga kimma ba sa dawowa su yi hidima a cikin sha'anin ɗariƙa. Akwai a Kano wanda aka bashi wani mukami, inda na faɗe shi duk kowa ya san shi. Aka bashi wani mukami a hukumar Hizba. Ƴan uwan Tijjaniya suka kai mai wata buƙata, ya ce ba ruwana da ku, ba ruwana da ku da za ku zo min da sunan ɗariƙa, domin ba Tijjaniya ce ta wan ba. Sabida me? Abin da ya bashi haushi, ‘yan Tijjaniyar da suke gwamnatin manyan su suka inga yaƙi kada wannan matsayin ya same shi, kada a bashi wannan matsayin. To yanzu kuma ya samu, kuma su manyan sun turo shi wajensa. Ya ce ba ruwana don ba ku ko kai ne ba. Allah ya ba mu dacewa. Mu ƙarasa sauran rabin shafi. Da haka mu kula wallahi, wannan siyasar bana akwai siyasar shekarar nan akwai abun mamaki a cikinta, akwai abun mamaki.
Don in muka bari wallahi wasu suka haye. Tun da yanzu ministan da wani ya shekara kaza wata tsiya ya tsina nawa sufaye, ba wani sufi da zai ci ya rabauta da ya ɗanɗani wani sauƙin ministancin da wane ya a shekara 4 ko 5 ko 8 ɗinsa, babu. Amma markaz markaz Izala nawa ya gina, doktoci nawa ya ɗauka a Izala suka kai gaci, masu masters nawa ya biya a Izala, har lis ɗin su shekarun baya suka yi irin abin da ya musu. Amma me ya mana? To ina ga kuma ku zaɓe shi gwamna? Wallahi sai abin da kuka gani. Wannan ita ce ka'ida, maganar gaskiya. Da haka wallahi namu musan namu, kuma duk wanda ya fito inda yana da damar yi, yana da ikon yi, mu ƙarfafe shi ya kai gaci. Allah ya ba mu dacewa. Je mu ƙarasa.
إلا كان أول تارك.
Yawwa.
وأنه يغلب فلا يبطل.
To kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam shi yana rinjaye akan dukkanin komai, fala yabdaru, kuma baya a takabbur wa tughyan.
ويغلب فلا يضجر.
Kuma wato al'ummarsa tana rinjaye, fala yabdaru, baya kosawa.
ويفي بالعهد.
Yana cika alƙawari.
وينجز الموعود.
Yana cika dai alƙawari.
وأشهد أنه نبي.
Wallahi na shaida shi annabin Allah ne.
وقال
Nibdawai ya ce
في قوله تعالى يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
a cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki, Yakadu zaitu hayu wa law lam tamsashu nar.
هذا مثل ضربه الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Wannan wani misali ne da Allah madaukakin sarki ya buga a cikin sha'anin shugaba, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
يقول يكاد منظره يدل على نبوته.
Yana cewa Ai fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kusa ta ko ta tabbata ta shirye zuwa annabtan manzon Allah. Da ganin fuskar annabi ko za ka gane annabi ne.
وإن لم يتل قرآنا كما قال ابن رواحة.
Ko da bai karanta maka alqur'ani ba, kamar yadda Ibn Rawaha ya faɗi a cikin wani baiti.
لو لم تكن فيه
Ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil khabari.
وقد آن أن نأخذ في
Law lam takun
وقد آن لو لم تكن فيه آيات مبينة.
law lam takun Da a ce shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah bai turo shi da wata aya mabayyaniya ba,
لكان منظره ينبئك بالخبر.
Da wallahi kana ganin fuskar sa, fuskar za ta fuskar sa ce ita ce ta fara baka labarin da cewa wallahi wannan annabin Allah ne da gaske. To ai kaga mun gani.
قد آن أن نأخذ في ذكر النبوة.
Ya kusata mai rubu a cikin sha'anin annabta Da wahayi da risala.
والوحي والرسالة. وبعده في معجزة القرآن.
Duka bayan mun yi magana a cikin annabta da wahayi da risala, kuma za mu biyo da magana a cikin mu'ujizar alqur'ani, wanda ita ce mafificiyar mu'jiza.
وما فيه من برهان ودلالة.
Da abin da yake ciki na daga hujjoji da kuma dalilai. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana afuwa. Abin da muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yafe mana. Albarka annabi sallam. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ba mu tsarkin zuciya, Allah ka sa saboda kai miki, Allah ka sa saboda kai miki. Annabi ka anshi dukkanin ayyukan mu, annabi ka kai dukkanin ayyukan mu, kai wa ayyukan mu stampi. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya ya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Iyayen mu Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya musu fatahi mai albarka, Allah ya musu lubufi mai albarka, Allah ya raba mu da su lafiya. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu ya musu lubufi, ya ji kansu ya musu rahama. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bolan mu shi zawi Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mu da kwanan sai musu fatahi mai albarka. Sai da kuma Allah ya ƙara mata lafiya, ya ja mu da kwanan sai musu mai albarka. Hajiya wa Malam Adam ma Allah ya taimake shi, ya mai buɗe, ya bashi kuɗaɗe masu kyau, mazaje ya sa mai albarka a cikin rayuwarsa baki ɗaya. Dukan mu ma Allah ya mana arziki mai albarka. Fitintunu da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya da ita ma ƙasar mu nan Nijar baki ɗaya, muna fata Allah ya kare ya kiyaye kashe-kashe da ake na ba gaira babu dalili. Kuma muna tawassali da wannan alƙur'ani da wannan ashfa, Allah ya kawo wa mutanen arewacin Najeriya mafita, Allah ya kawo wa mutanen arewacin Najeriya mafita, Allah ya kawo wa mutanen arewacin Najeriya sauƙi. Albarka annabi. Zaɓe na 2027, Allah ka zaɓa mana shugabanni masu alkhairi da albarka. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.